Mu mai da hankali wajen neman mafita ma wanda har suka samu kansu a irin wannan yanayin. Domin babu matsala kamar yadda ake sake da irin wannan makamanciyar haka. Sake ɗin yakan jawo mummunan ɓaraka. Saka muna kira lallai lallai musulmi su tashi, duk wanda yake da dama da ko gudumawa da zai bayar, muna buƙata, wanda ya shafi shawari, da wanda ya shafi a yi magana na hukuma, da wanda ya shafi a yi tsari na ba ta kariya a rayuwanta, da ma wasu wanda suke fuskantar irin wannan barazanan bayan sun musulunta. Wannan shine abin da zan faɗa a taƙaice. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na'am, sarki.
Wa alaikum salam wa ta'ala barakatuh. To, mun ji shawarwarin shehi. Alhamdulillah. Khadija, shin ke ma kina da maganan faɗi sannan mu buɗe layi mu ɗauko ‘yar uwanmu Khadija da ta yi miki ta yi wannan audio game da ke?
Okay, ka san gaisuwan dai ban san da zan fara ba, amma dai na gaishe ku duka.
Na'am.
Okay, before I start actually, akwai wani wakan da na taɓa rubutawa. Before I even knew that zan ma converting zuwa Islam. I have a friend ɗan Iraq ne. Muka rubuta wakan tare when I traveled for music. Wakan ya ce, "I've been waiting, I've been hurting, 'cause I've been falling. I need your help." Now the chorus of the song ya ce, "I don't wanna fight no more. I don't wanna run this war. Astaghfirullah. Forgive me, Allah, for everything I've done." So na rubuta wakan nan saboda ma iyayena, ba don ni ba yanzu, saboda su kuke neman gafara. That's the truth. Inda malam ya ba da shawara kar mu ma fara binciken abin da ya faru, but the truth is, kwanciyar hankalin da nake samuwa yanzu, you are the one giving me the strength. Because the benefit of even becoming an Islam, I don't think I've already known Islam inda ya kamata a ce na san Islam.
Na gode.
At least I have peace. I could remember jiya baba na ɗauka kafa ya taka ni a ciki. I didn't wake up. Kai ne ka tura min kuɗi. I don't know if it's allowed to even say it. Na ce maka ban da lafiya tun safe, ban iya tashiwa ba. You sent me money, I went to the hospital. I did scan. I have blood stains in my stomach, but these are not things I'm supposed to see. But in har abin da ma za su min kenan, in shi kenan abin da za damuwa na ɗaya ne. Maybe in uwata ta ji, she can actually die of cardiac arrest. But inda na gama sun ɗauka abin zagi ne kurin sai duka, in dai bai fi wannan ba I'm okay. Ba zan, I'm not turning back. Islam forever, forever, I can't. Ban san yaushe zan mutu ba, ga mutuwa kan na ɗauka kowa da kowa. I've choose my path. If I don't want to choose, this is me. I choose my path. I don't want to say plenty things. But I know that in the next 2 weeks, I know that area is going to be a very hot place. Inda zan zauna, it will be very, very terrible. That's it. An ma fara kulle-kulle, ni da ba sani da magana ba, an ce ni na da baki da kidnappers. Just because na shiga Islam. That was what my father said this evening. Bayan irin mu ne masu haɗa baki da kidnappers muna ƙwace mutane. Bai na shiga Islam yanzu zan haɗa baki. Okay, that was his exact, bari faɗa exactly how he said it. He said, ba ta zama, okay, she has Islamized. Like I said, I don't understand Hausa very well. I'm trying. She has Islamized. Ai an fara haɗa baki da ita kenan a fara kidnapping. So these are the kind of people I work with. But by the mercies of Allah, insha Allah, I would grow it all. Zai zo ya wuce, kankanin lokaci ne kawai haushin zai huce. In ya wuce shi kenan. But for everybody who has been praying for me, who has supported me, ba abin da zan iya gaya muku sai dai Allah shi muku albarka. Thank you. You show me how blessed I am to be in Islam. You show me how loved I am. Though I've not seen anybody, I've not hugged anybody, but from the distance, a gidan gizon ga kawai, the love is massive. Thank you. Inda kuka fitar da kuɗin da Ubangijin Allah zai man muku da shi.
Amin.
In hundred fold.
Amin.
Abin da zan iya faɗa kenan. I don't want to talk plenty because I'm not even feeling fine. But Allah shi ma kowa albarka. Da ana. But the truth is, ina neman addu'a sosai, ba ƙaramin addu'a ba. I'm not going to find it easy. In fact, ya ma fara kenan. I will face more. Ko a Kaduna, ko a outside country na fita, I will still face it because they are my family. Ba zan yanka su da a jikina ba. Dole su same ni su min magana, kuma dole in ansa maganar su. So dole I will be getting hurt emotionally, physically. They will definitely abuse me. If you notice, bana ma gida saboda yayi na yanzu sun tsaya gate na. I have to lock my gate. Dole in kai gida ‘ya'yana weekend because they are in my gate right now. So I ran away from home. Na fita kawai na gangara kasan anguwa kawai na je na zauna. Later I'll just come home and sleep. So that is the level of where I am today. But guess what? I'm happy. Bai dame ni ba. That's the truth. I'm very happy. Anything they want to do, they should do. Inshallah, later, Kaduna fine. If I don't leave, it's equally okay. I am not going back. I'm a woman of my words. I'm not going back. Thank you very much. Allah shi ma kowa albarka. That's my own.
Jama'a, Hajiya Khadija da ta karɓi musulunci kenan, ta irin wahalwalu da take sha domin karɓan musuluncin da ta karɓi, ba wurin kowa ba, wurin iyayenta, kamun ya fito waje. Khadija, abin da kawai za mu gaya miki, kuma ni ya min daɗi kan da kika jajirce, kika ce kowane wahala. Kuma gaskiya ne, lokacin da ta kira ta ce mini mahaifinta ya yi hushi har ya ɗauki kafan shi ya taka cikinta. Wallahi, na tausaya mata sosai. Na tausaya mata. Amma duk da shi, da ta kira ni ta ce mini, "Sarki Zaki, yanzu ma ‘ya'yanta ma," domin da ta kira ni kan da na munai mata magana, na ce mata ga malam ya ce kaki yadda kake musu ma maganan banza, yi musu maganan kirki, ba damuwa. Wallahi kan da na yi da ita, ta ce mini, "Sarki Zaki, ‘ya'yanta ma, ‘ya'yan da ta haifa yanzu tana son su karɓi musulunci." Wai yanzu ‘ya'yan da ta haifa ma tana son a ba su musuluncin ma gaba ɗaya. Gaskiya wannan abu ya sa yau haka shaida ta tafi asibiti, abin da yake faruwa ga 'yar uwarmu Khadija kenan. Kuma daɗin da na ji, wannan duka bai sa ta yi ga wahalan cewa bari ta bar wannan musulunci ba. To amma ko mu kira ita 'yar uwarmu Khadija ɗayan da take son ita kuma tana son ta ita tun wannan.